وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Ci gaba, kamar Maulana ya fita.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a Litinin 11 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1441, wanda ya daidai da 4 ga watan Mai shekara ta 2020 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wanda muke cikin suratu Ali Imran. Za mu tashi Allah subhanahu wa ta'ala suratu Ali Imran aya ta 180, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
طيب الله يجلي وزين هو ما كان
Malam Usman, ka rufe bidiyon ka.
Yanzu network ɗina na da matsala. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Allah subhanahu wataala ya ce Allah bai kasance zai bar mu'minai a cikin wannan halin da suke ciki na rashin Bambance tsakanin su wane ne masu imani, su wane ne munafukai ba, har sai Allah ya bambanta tsaftatattu, ya bambanta tsarkakakku daga ƙazantattu. Wa ma kana Allahu liyudli'akum alal ghaibi, Allah subhanahu wa ta'ala kuma bai kasance nusar da ku zai nuna sai fa idan kuka yi imani kuma kuka ji tsoron wutan Allah, azaban Allah da fushin Allah, falakum ajrun azim, to kuna da lada mai girma. Anan malamai suka ce wannan khitab na ma kana almu'minuna, ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, khitabi ne, magana ne Allah subhanahu wataala yake yi da mu'minai. Wasu ka ce a'a, magana ake yi da kafirai. To kowanne ne ma dai ma'anan zai tafi. Idan da mu'minan ne, to Allah yana ga wa mu'minai, Allah subhanahu wataala ba zai bar ku a wannan yanayi kuna zaune cakuɗe, Allah bai bambance muku kusan su wane ne munafukai a cikin ku ba. Idan kuma da munafukai ne, to Allah subhanahu wataala ba zai bar ku ku ci gaba da zama a haka ba tare da yayi muku jarabawan da za a bambance su waye mu'minai daga cikin ku ba. Dan haka kowanne dai daga cikin waɗannan ma'anonin tabbatacce ne, mai yiwuwa ne. Kuma kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala yana bambanta, duk da yake munafukai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi munafukai kuma suna da alamomi da yawa. Walau na sha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawli wallahu ya'lamu a'malakum. Allah subhanahu wataala ya riga ya baiwa mu'minai alamomin munafukai wanda ake gane su da shi. Daga cikin babban alaman su, kamar yadda Allah ya faɗi a wannan ayan, shine su da baka. So da yawa magana na kuccewa daga bakinsu, wanda a zuciyansu zai fito ya faɗi abin da yake cikin zuciya suke ƙoƙarin dannewa, Allah yana tona asirinsu a kai. To akwai alamomi da yawa, akwai jarabawa, amma kamar yadda muka sani, jarabawa shine babban Allah subhanahu wataala yake ban munafiki zai iya zama yafi kowa kyauta kuka idan ba zai iya mugamara da rayuwarsa cikin yaƙi saboda a kawai ya tabbatar da shi yana tare da musulmi ba. Duk wanda ya mugamara da rayuwarsa, ya tashi ya je ya shiga cikin tsauyin yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, galiban galiban, to wannan ba zai zama munafiki ba, zai zama mai imani ne, domin wasa da ransa saboda abin da imani ba. Don haka Allah ta'ala ba zai bar munafikai dan a tamyisin muminai, a bambance su wane ne duk ya وما كان الله ليطلعكم على الغيب. Allah subhanahu wataala bai kasance zai itla'in ku akan gaibu, ya sanar da ku gaibu, ku san gaibu ba. Allah yana zaɓen, idan aka ce gaibu shine duk abin da ya buyan mabawa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Ma bayna aydihim wa ma khalfahum, abin da yake gaban ka kake ganin sa, ma bayna yadayka shine shahada. Wa ma duk abin da yake baya ya ɓuyan maka, to wannan bawa bai san shi ba. A nan gaibun nan matakai ne. Allah subhanahu wataala ya ce la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san gaibu sai Allah.
Da yawan mutane suna samun kaman a ce wata rashin fahimta a wannan nuktar. Idan aka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, abin da ake nufi da shi sani na ihata, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba su iya karaɗe wani abu daga ilimin Allah, ya zama ka san komai da komai, illa bima sha'a. Wani daga cikin manyan malamanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, yake cewa wannan illa bima sha'an akwai mu'jiza ce. Masu bincike na ilimi za su shirya suna binciken wani abu, a ware kuɗi mai yawa, a shiga laboratories, ana ta ƙoƙari a scientific research, a isa zuwa ga wani abu. Ana cikin wannan binciken sai Allah subhanahu ta'ala sai ya sanar da su ilimin wani abu wanda kwata-kwata ba a shirya wannan binciken dan shi ba. Sai wannan abin da suke bincike ya zama ba su isa zuwa gare shi ba, amma sai Allah ya ilmantar da su wani abu daban. To anan kaga wannan abu daban da Allah subhanahu ta'ala ilmantar da su, kaga illa bima sha'a kenan. Da haka abin da ake nufi da gaibu dai ala kulli halin shine duk abin da ya ɓuyan wa bawa, ya ɓuyan wa bawa wanda bai san shi ba. Ko da kuma misali zaka san abu, ka san wane ɗanka ne, to amma akwai abubuwan da suka ɓuya a cikinsa wanda baka sani ba. Saboda haka koyaya har abin da bawa ya sani, zaka sami abubuwa da yawa a ƙarƙashin wannan abin da ya sani wanda suka ɓuyan masa. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin mafatihul ghaibi da al-ghaibu. Mafatihul ghaibi can da Allah subhanahu wa ta'ala ya da mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu wala ratabin wala da Allah ya istitharin sanin su, babu wanda yake da mafatihul gaibi sai Allah, ba wanda yake da mabuɗan gaibu, kamar a ce password na gaibu, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana ilmantar da bayi su sani. A walillahi almasalul a'la. A kwatankwacin wannan, kwatankwacin misali yanzu irin na'urori na zamani, mutum ya je ya sai waya ko ya sai laptop ya mallake ta. Kaga wannan laptop ɗin abubuwan da shi zai sa password kulle ya bubuɗe abubuwa, akwai ilimin sa, duk da laptop ɗinsa take rayuwa a hannunsa, take kwana wajensa, take dare da rana. Shi kuma programmer shi ma akwai abin da in ya kulle masa, shi ma kila sai wanda ya kirkiri, mai kamfanin wanda ya kirkiri program ɗin, kamar a ce Microsoft, sai an koma gare su, su kuma su suke da ainihin password ɗin wannan abin. To haka Allah subhanahu wataala yake da password ɗin gaibu. Zai iya sakin abin da ya so na ilimin gaibu gabawa. Idan ya saki gabawa, to wannan abin ya tashi a gaibu, ya zama shahada, ya zama abin da wani daga cikin bayin Allah ya Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Wannan kuma kamar yadda malamai suke cewa shine bambanci tsakanin al'alimu bil ghaibi, kamar yadda Allah yake faɗin ma kansa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Kaga anan a alimul ghaibi, akwai kuma abin da ake cewa al-mu'allamu bil ghaibi. Al-mu'allamu bil ghaibi wanda Allah subhanahu wataala ya ilmantar da shi wani sashin gaibu, kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi sa sahabbansa ko qama fina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maqaman fama taraka shay'an yakunu min maqamihi dhalika ila qiyamis sa'ati illa akhbarana ko an haddathana bihi hafizahu. Ya tashi a tsayuwa ɗaya, a uni ɗaya, ya ilmantar da sahabbai duk abin da zai faru har tashin kiyama. Kaga wannan abin sun zama mu'allamuna bil ghaibi. Allah ya ilmantar da su ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da Allah. Dan haka su anan ba ulama bil ghaibi bane, mu'allamuna bil ghaibi ne. Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi akan zakana fi man qablakum min al-umami muhaddathuna fa in yakun min ummati ahadun fa Umar. Kaga malamai.
To, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A yi haƙuri, za mu kammala fassara da challenges na network. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, kamar yadda muke cewa, illa bima sha'a, sai abinda Allah subhanahu wata'ala ya so bayi suke iya riska na ilimin Allah subhanahu wata'ala. So ya ilmantar da wani ai guda kaza ne, sai Hajjaj ya canza, ya rage wasu, ya riƙe wasu, sai ce